Bazu. Ran da na gaban da kake kallo ya faɗi ya mutu, kai baka san dalilin da yasa ma suke rigima da wani ba, kai kuma ka zo ka ɗoru akan rigima. To me kake nuna wa mabiyanka su yi? Ka ce Manzon Allah mai haƙuri ne, kai ya baka yi haƙurin ba? Mai juriya ne, ya baka jure ba? Mai yafiya ne, ya baka yafe ba?
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda muke tattaunawa da mawaƙan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan fadar jihar Gombe da ma sauran sha'iranmu na Najeriya baki ɗaya idan dama ta samu. A wannan sati mun yo babban kamu inda muka zo da jigo daga cikin matasan mawaƙan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nan jihar Gombe. Ba tare da na cika mu da surutu ba, zan so in haɗa ku da shi baƙon namu domin ku ji da wa kuke tare. Akarmakallahu, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji sunanka.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairil mursalin, ma'dudul karmi wal judi, katimun nabiyyin wal mursalin, Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'adu, to ni dai ba wani jigo ba ne za a ce, masu koyo ne daga cikin waɗanda suke so su zamo masu yin abu. Ana ce min Mustapha Gombe. Lallai wannan shine sunana a taƙaice, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Malam Mustapha Gombe, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji taƙaitaccen tarihin Malam Mustapha Gombe.
To, ni Mustapha haifaffen Gombe ne, anguwan Pantami. Na tashi a fara tashi a nan, daga bisani na koma Kano. A wannan Kanon dai a nan ne nake karatun almajiranci kenan. Makarantar allo. To bayan wasu shekaru da aka ɗan ja ana yi, daga baya na ƙara dawowa Gombe. To daga na dawo Gombe kuma a nan sai aka ci gaba da karatun da boko da kuma Arabic ɗin duka aka ci gaba, gaba ɗaya dai gaba guda biyu kenan. To ina ga dai wannan shine a taƙaice wadda kuma yanzu nake zaune nake ci gaba da wannan karatun da sauran abubuwa na sana'u, kuma nake zaune a nan Gombe anguwan Pantami insha Allah. Wannan shine a taƙaicen taƙaitawa kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Malam Mustapha Gombe, menene abun da ya baka sha'awa ka faɗo harkar masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wasallam. To ai shi yabo na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ba sha'awa ce ke sawa a yi ba, soyayya ce ta abin da ake so sai ta sa a yabe shi. Misali, yanzu wani za ka samu tarihi ne kawai, yana da wata budurwa iya santa, sai ya shiga wani irin abu na jarrabawa a kanta. Idan ya shiga jarrabawa nan sai ya je yana kwance ko ya gagara bacci ko cin abinci ko wani aiki. To in ya gagara wa'yannan sai ka ga wannan tunanin nashi wani lokaci sai ya bashi ya ƙirƙiri wani abu mana wadda zai dinga tunawa da wannan abun ko kuma wannan soyayyar da yake mata, ya ƙirƙiri waƙa mana wadda zai sa ya dinga jin wannan masoyiyar tasa ko da ta tafi dai yana yabonta, yana begenta, yana son ta a rai. To shi yabo na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mu kusan mun fara da rubuta wa yaran Islamiyya. Wanda ka ga in ka rubuta a Islamiyya za a yi kusan duk wanda ya tashi indai malamin Islamiyya ne, za ka samu a irin yankunan mu Gombe da sauran jihohi wasu, to za ka samu yana rubuta ƙasa'idu na 'yan ɗaliban makaranta. To daga bisani in lokaci ya bari sai ka ga wani ya ci gaba ya zama sha'iri. To amma ni kusan harkar shi'iri tun 2000, shekara 26 kenan. Kaga wasu za su ce sun gani da ƙaramin jiki sai tunanin ko ɗan shekara 25 ne. 2000 muna makaranta a Kano. Akwai wani aure da aka taɓa yi na wani bawan Allah a unguwar Sallari Hausawa kenan, Tudun Maliki. To muna karatun yamma. To shi kuma lokacin yana musharaka da sha'irai da yawa. Nan ban manta ba ana ce mai Auwalu Ma yana buga bandiri ne.
Na'am.
To amma babba ne a masu buga bandirin ma.
Na'am.
To lokacin sai da aka zo auren shi, sai aka yi ta gayyato sha'irai. To kafin lokacin auren shi ya zo, a sallari na taɓa ganin an gayyato Malam Ɗandago, Bashir Ɗandago.
Malam Bashir Ɗandago.
Eh.
Na'am.
Wata rana mun je mu bara da rana mun dawo, sai na ga yana majalisin yamma a wani gida. To kuma lokacin an yi wata waƙa, "Sannu uwar sharifai mai daraja matattaran muƙamai Fadima."
Fadimatu. Na'am.
Wadda ka san lokacin an ɗan sassa ta a fim ana tallata waƙa.
Eh, tabbas.
To sai muka ɗan tsaya muna kallon shi. To kafin shi in gan shi, still na ga Bashir, wadda waƙarsa ta shahara amma shi da yawa ba su san shi ba. "Sarki Allah Allah jalla ni dai na tuba", Bashir Tashi.
Rabbana ka yafe mu.
Wannan a gidansu Umma, wani loko da muke zuwa.
Na'am.
A nan na ga majalisinsa. Dan bana manta wata waƙa da na je na yi. "Ya Allah, ya Allah nuna min manzona, in gan shi a rayuwata, in ji daɗin rayuwata, habibuna." Ka gane?
Na'am.
To wannan waƙan tun wannan shekarun bayan na riƙe ta har yanzu.
Na'am.
To da na gan shi, to a lokacin duk ban jima ina mamakin abun ba. To sai wannan auren wanda aka zo ɗin, Malam Auwalu.
Na'am.
To ina ga lokacin Malam Auwalu Gawuna ya tashi daga jinya da yayi wata waƙa, "Lafiya na roƙa, ilimi na roƙa." To wannan waƙar sai ni a barin in zo na ji waƙarsa, sai na ji ina son na zo na gan shi. Dan lokacin Rufa'i Ayagi ya zo.
Na'am.
Tunda ka ga da yawa yanzu sha'irai ba su san waye Rufa'i Ayagi ba.
Tabbas, sai dai suna.
Yawwa, to Rufa'i Ayagi ya zo. To sai Allah ya sa shi Rufa'i Ayagi shi yake rufe majalisi, saboda lokacin shi ne ake saurare, kusan shi ne height of the sha'irai a Kano gaskiya.
Na'am.
Lokacin muna gaya ma maganan nan fa, akwai su Sharif Rabi'u Usman Baba lokacin, amma Rufa'i Ayagi kafin ya rasu shi ne lokacin top, shi kuma ƙasan Baƙadire ne. A iya abin da na iya kiyayewa a lokacin, tunda kaga akwai ƙarancin hankali. A abin da ake faɗa a wajen da shi ni kuma zan yi amfani a yanzu.
Na'am.
Ba abin da yake faruwa a aikace ba. In misali ana maganan hip hop sha'irai ne, kaga ai in ana maganan Sharif Rabi'u Usman Baba ba za a kawo kowa ba.
Tabbas.
Dole za a yi shiru ne, saboda yanzu in ka ce Sharif Rabi'u Usman Baba, to sai dai a yi shiru. Saboda ai Rufa'i Ayagi da yawa ma ba su san shi ba, bare su san abin da yake.
Tabbas.
In ka taƙaita iya cikin garin Kano, akwai wadda su ma sha'iran ne a cikin garin Kano ma ba su san Rufa'i Ayagi ba. To ni kuma na gan shi.
Na'am.
Amma ganin da na masa sau ɗaya.
Na'am.
Na ga Bashir Tashi sau ɗaya.
Na'am.
Na ga Ɗandago sau ɗaya.
A wancan zamanin.
A wancan zamani.
Eh.
Sai kuma na ji majalisin Auwalu Gawuna sau ɗaya, shi kuma ba a barin na gaji ba.
Na'am.
To a lokacin sai nake mamaki cewar yanzu mutum ne yake wannan abun da kansa ba tare da an rubuta mar ba. Ko kwanan nan mun yi hiran da ni da Malam Bashir Ɗandago.
Na'am.
Ko kwanan nan na mai hiran muna magana da shi, na ce Maulana, kaji kaji wani shekaru da zan tuna maka wani majalisi duk da ba za ka tuna ba. Sai muke wannan maganan da shi.
Na'am.
To bayan da muka dawo muka fara muna karantar da Islamiyu.
Na'am.
To sai muke ta irin rubutawa haka a juya Hausa.
Na'am.
Ka gane? Akwai wani ya fi ni haifi, amma tamu ta zo ɗaya da shi, kuma yana da baiwan waƙa.
Na'am.
Sunan shi Malam Umar.
Na'am.
Shikenan sai yake ce min, "Muryanka za ka iya waƙa. Muryanka za ka iya waƙa." Na ce masa ai ni kuma na fi son karatu. Saboda shi na damu. Shikenan sai ya ce min akwai wata waƙa da yayi. In yayi sai ya kamo. Har waƙoƙin Hausa haka yana yi.
Na'am.
Sai ya ce mai to ni ma kai bari in kwatanta. To da in muka kwatanta sai na yi na fidda baitukan na yi komai, sai in bayar, sai in zo makaranta yara in ce ku yi.
Na'am.
Sai su yi a makaranta ba damuwa na karanta musu. Sai ya ce ya kamata kai ma ka fara fitarwa. Sai na ce to ba komai, ni ma zan yi. To still akwai sarkin sha'iran Gombe, Malam Barama da Manda.
Na'am.
To lokacin shi kuma Allah ya yi bayyanarsa yana abubuwan. Wannan ina gaya maka tun kafin a yi Uban Zainaba.
Na'am.
Uban Zainaba manzon tsira dole a gaishe ka annabi. To a lokacin bayyanan shi Malam Barhama, Ya mamaye duk wani wanda yake harkar Islamiyya da son al'amarin in dai a yankunan nan ne. Kudu da gari daga Bolari yayi haka da sauran waje ya mamaye wajen. Duk wanda yake zaka samu yana mu'amala da shi, irin Malam Adam Hausa, irin Malam Sagiru Mai Baragisu. Ka gane? To wannan duk muna tare da su, irin su Malam Usman Fantami, wadda duk shi kan ma Malam Usman duk da daga baya ne mu'amalarsa, don mu'amalar Malam Adam da Malam Sagiru ta riga da ni. Sannan mu'amala ta da ni da Malam Barhama kuma ta riga da Malam Usman Cigarin Sha'irai. Ka fahimta? Yawwa. To wannan sai al'amarin yana tafiya haka, to kaga sai ƙarfafi mutane akan harkan ƙasidan kenan. Ka fahimta? Malam Adam Hausawa shine ya fara yi, ya fara zuwa studio. Ina gani shine farkon ma sha'iri gidan Shehu Gajali. Daga nan ina ga sai su Mai Baragisu sai suka biyo baya, su Malam Usman duka suke yi. To amma ni zan rubuta baitutukan. Dan bani mantawa nakan karɓa wani lokaci da shi Malam Barhama inda ya sa majalisin ƙa'ida yake yi. Kamar irin ƙofar Hausawa, ƙofar gidansu Auwalu, ƙofar gidansu Malam Halilu, abokanmu dai da sauransu. Akwai lokacin da na taɓa karɓa ne wata ƙasida tawa. Ya Sayyidi Rasulu Mahmudu Mustapha, ya Sayyidil Anami Manzo Nabiyina. Bana manta wannan. To bayan na yi wannan baitukan ba su min yanda nake so ba. Shi wannan Malam Umar da nake gaya ma yana harkan yana so sai yake tambaya na. Ban fidda wani waƙa ba, na ce na fidda wata waƙa bari ka ji. Ya Sayyidi Rasulu Mahmudu Mustapha, ya Sayyidil Anami Manzo Nabiyina. Sai na ce to amma yanda zan fidda baitukan ne kuma sai abin ya zama wani iri. Sai ce tun a fara na kira ka Allahu Rabbana. Ka gane?
Na'am.
Sai na ce ni na cikin masa gaba na ce ya mai menene ko dubun isa ne masani na ko'ina, kai mutum da aljan ka saka a ko'ina. Ka ga ya tada ni ɗaya. Sai na masa biyu, na masa sauka na uku. Sai ce to ai shikenan. Daga nan na fidda wannan ƙasidan, daga nan sai na fara. To sau da dama lokaci ni ba wai wani abu ba ne yake sa in yi yabo, a'a. Kawai in na zauna, in na duba tarihin Annabi a littafi, to sai na gani kuma to me zan ba da gudummawa na wani abu na yabon Annabi. Ka fahimta? To wannan abun in na tuno shi, to sai na ji kawai ya kamata na yi baiti. To wannan shine dalilin da ya sa to har daga baya ma na haƙura da yi wa ma ni yara gaba ɗaya na Islamiyya, sai dai ni kawai na yi ƙasida. In na yi ƙasida in za a yi majalisi a yi, in ba majalisi za a yi ba ni kaɗai ma nakan tafiya in dinga rera ƙasida ta. Wani lokaci ni lazimi nake ɗaukan ƙasida. In zan je yanzu da kamar unguwar ku nan zan tafi unguwar mu kawai sai in tafi. Ina da ƙasidar da zan dinga yi tana samun shauƙi ban san ma na je ba, sai dai na zo gidan in ga na haɗa zufa. To wannan shine a taƙaice ni a yanda na tsinci kaina nake yin ƙasida kuma har yanzu kuma muna fatan Allah ko mun mutu ya sa ko a inda muke mu yabi Annabi. In dai akwai baiwar da Allah yake bawa zai bi Manzon Allah bayan baya duniya, to muna roƙon Allah ya mana wannan baiwar. Eh, albarkar Manzon Allah. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Na'am. So akramakallahu, a cikin ƙasidun da ka yi ta rubutawa wa Islamiyya da sauranta.
Na'am.
Shin za ka iya tuna ƙasidan da ka fara zuwa studio ka rera ta?
To ai ita ne wannan na ma yanzu. Ya Sayyidi Rasulu Mahmudu Mustapha Sayyidul Anami.
Na'am.
Remix ne.
To alhamdulillah.
Eh, a ciki akwai waƙoƙi irin akwai wancan littafin Sayyidina Rasulullah ya Sayyidul Anami inna katmal anbiya'i fa salam biya'i. Ka gane?
Na'am.
Sannan na ɗauko irin su Rasulu abun yabo na a ciki.
Na'am.
Na yi waƙa sun kai biyar a ciki.
Na'am.
Shi ne ƙasida ta farko.
To masha Allah.
Na'am.
A cikin jawaban da ka yi, ka ambaci wasu jigogi na mawaƙan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam na Najeriya wanda ka ambato su.
Na'am. Na'am. Eh, haka ne.
To shin a cikinsu akwai wani wanda ka riƙe ubangida ne lokacin da ka fara, ko kuma dama tun can a lokacin da ka gansu suke abun akwai wanda kuka yi magana da shi haka ya zama jagoranka wanda a yanzu kake gani shine tsaninka a harka na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam?
To ko lokacin da Na gansu akwai ƙarancin shekaru a gare ni.
Na'am.
Kuma ban samu damar magana da su ba.
Na'am.
Kawai dai na gansu ne kuma na san su ne, na kiyaye abin da suke yi.
Na'am.
Shi Bashir Tashi, abin da ya sa na kiyaye abin da yake yi, mahaifinmu yana siyo kaset ɗin rediyo na Mandiri, Sarki Allah Allah, Jalla ni dai na tuba, Rabbana ka yafe ni, albarkacin manzo nawa ɗan gata.
Na'am.
Dalilin wannan da na ji waƙarsa yana yi, na san waƙar a kaset ɗin rediyo a gidanmu, sai kuma na ga mai yin waƙar da idona.
Da idonka.
Sai na tsaya na kalle shi.
Na'am.
Malam Bashir Ɗandago ya yi waƙa Sannu Uwar Sharifai ta buwayi duniya lokacin.
Tabbas.
Wanda shi da bakinsa na ji yana cewa har waɗanda ba musulmai ba suna ma kyauta akan waƙa, kuma ta buwayi duniya saboda lokacin akwai buga fiyano a waƙa ma ƙasida haka yawanci ba a yi gaskiya. Ba zuwa studio.
Tabbas.
To wannan dalilin tashin waƙar, mu kuma gidajen uwar ɗakinmu suna sa fim in ana kallo, to za a zo lokacin ana tallan ƙasidan. To sai muka ga ai ga mai waƙar Sannu Uwar Sharifai. To kaga dole za mu tsaya mu kalle shi.
Tabbas.
Shi kuma Malam Auwalu Gawuna lokacin waƙarsa ta buwayi cikin Kano, saboda kaman misali irin matasa da suke tashe yanzu.
Na'am.
Idan matashi ya tashi, ka gane, za a ji ko ina ana jin waƙarsa.
Na'am.
To kaga in an san waƙarsa, in aka ji shi yana yi, za a ce to ga wani ana so a saurari waƙarsa.
Na'am.
To wannan jin nasa da ake ne sai muka ji wanda muke jin ana jin waƙar, saboda lokacin akwai kaset ɗin rediyo. To kowa zai sa, to gashi nan.
Na'am.
Wannan lokacin da nake gaya ma fa, within zamanin Obasanjo ne.
Na'am.
Zamanin Obasanjo ne, handset wannan bata buwaya ba. Saboda akwai lokacin da akwai wanda muna masa irin aika, Kabiru Kebi, wani ɗan siyasa, sai Abubakar Rimi ya kira su su biyu a cikin Tarauni. In akwai wanda yake Kano mai shekaru lokacin ya san lokacin Kwamar Sa'idu Bello da Ali Tana suna neman shugaban Tarauni Local Government.
Na'am.
Kabiru Kebi lokacin su ne Abubakar Rimi ya kira su a zamanin ya ba su waya irin Nokia mai ɗillin ɗillin guda biyu.
Na'am.
Da shi da wani har ake zuwa ana musu murna. Saboda lokacin ba waya sai dai talfon a gidaje. Ka fahimta?
Na'am.
Wannan duk wanda zai bi tarihi ya duba ya gani shekara 26 zamanin Obasanjo. Shin akwai handset ɗin ne ko kuma babu?
Na'am.
Ka gane lissafin?
Na fahimce ka.
To a wannan lokacin ne.
Na'am.
To saboda haka babu wanda na yi mu'amala da shi a gun, na gan shi ko na yi magana da shi. Farkon wanda na fara mu'amala da shi a wadda duniya ta sani a harkar ƙasida farko a garin nan, garin Gombe, shine Sarkin Sha'iran Gombe.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Amma kafin nan kuma ina bibiyar lamuran Munhamin na Hafiz.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Eh, shugaban majalisar sha'iran jihar Kano.
Na'am.
Ina bibiyar lamarinsa. Amma alaƙata da shi, saboda lokacin Kano, ba a Kano muka haɗu da shi ba.
Na'am.
To alaƙata da shi lokacin bata zama ta girma ba.
Na'am.
Amma dai wanda muke tare da shi iri na irin Malam Sagiru, irin Malam Adam Hausawa, irin Malam Usman Bantami, mu biyar.
Na'am.
To wannan lokacin gaba ɗaya shi Malam Sagiru yana Kurna yana koyarwa. Shi Malam Adam Hausawa yana Sabilul Huda wa Najati yana koyarwa.
Na'am.
Ni ina Miftahu Sabilul Khairati ina koyarwa.
Na'am.
Shi malam shi kuma su ne jagora a Ɗayyibatu.
Na'am.
Ina ga in ban manta ba dai haka ne. Ka fahimta?
Tabbas.
To wannan magana ne shekarun da yawa.
Na'am.
To wannan shine a taƙaice. To daga baya bayyanan Alhaji Ahmad Jarumi Jos, Allah ya ƙara mai yadda. To sai lokacin na fara waƙa, na yi sun kai guda biyar.
Na'am.
To amma bayyanansa lokacin ya zo auren Malam Abubakar a Jijjiga.
Na'am.
Sai ake ta cewa an kawo ɗan Sudan, su mutane ba Sudan suke so ba, sun fi son a cashi. To akwai waƙan Sise, Sise, ka gane waƙan?
Na gane waƙan.
To wannan waƙan sai na ɗauki waƙan. Na ce ina zan samu, aka ce min zan samu abu kaza. Da na je sai na nemo waƙoƙinsa, sai na kusan guda 40 da wani abu lokacin. Sai aka min plate na CD.
Na'am.
Sai na je bani da abin da nake ji sai shi. Dalilinsa na sai CD, na sai komai na zo na sa. Sai nake yawan ji, nake yawan ji, nake yawan ji. Shikenan. To sai ma akalar ko da yabon na yi ma wasu sai su ce kamar shi ne.
Na'am.
Saboda soyuwata da shi da mu'amalata da shi. Kaga sai salon ya juya, ba ni na juya shi ba, salon ne ya juya da kansa.
Sai ka juya salon ka ya koma Na.
Saboda ko da na yi yunƙuri yanzu in canja, ba ni iya canjawa.
Na.
Ko da ni ina son na canja na koma wani abu daban, abun baya dawuwa. Wannan abun da nake ji nashin shine yake tasarrufin kansa.
Na.
Ka fahimta?
Na.
To kaga yanzu in a harka ta haka ne, wanda zan ce maka su ne jigogin iyayen gida a gare ni a waje. Alhaji Ahmad Jarumi Jos mai gidana ne ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai sosai.
Na.
Alhaji Munhamin na Hafiz Kano mai gidana ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Waɗannan suna min abun da in ka gani ma za ka iya cewa yayuna ne, ubana ne ya haife su.
Na.
Ka fahimta?
Na.
Ba harkar yabo kawai ba. A harkar abubuwa na rayuwar duniya su kansu suna danganta al'amuransu da ni ko da mene ne.
Na.
Idan kuma ma mene ne, in aka ga na yi abu mai kyau ma akan sha'anin yabon Annabi, to su ne, amma in aka ga na yi mummuna kuma wannan halina ne.
Na.
Ka fahimta?
Na.
To wannan shine a taƙaice.
Masha Allah. Daga fara ƙasidunka zuwa yau, kana da ƙasidu kamar guda nawa?
Bana iyakance ƙasida saboda ni in zan rubuta ƙasida bana rubutawa anyhow. Dole sai na je na yi bincike. Misali, idan zan ce Annabi mai ceto ne, to sai na je na dubo aya da hadisi da suka yi magana akan ceton Annabi sai na yi magana a kai.
Na.
Idan kuma zan ce mai haƙuri ne, to zan binciki ya ina haƙurin Annabi sai in yi bayani a kai.
Na.
Ka gane?
Na.
Idan kuma zan ce Annabi shugaban annabawa ne, to zan nemo fifikonsa da annabawa sai in yi rubutu a kai.
Na.
To ni haka nake yi. To ba zan ce ga iya ƙasidun da na yi ba gaskiya a yanzu ba zan iya iyakance su ba, amma ba su da yawa. Yawa da za a ce sun kai 300, 400, ba su da yawa.
Na. To masha Allah. Masu kallonmu da sauraronmu, kar ku manta, muna gabatar da shirin Dandalin Sha'irai ne a wannan channel namu mai albarka na Itaciyar Faida TV, inda ni Mahmud Hashimu mai hasken rayuwa nake gabatarwa. Muna tattaunawa da Malam Mustapha Gombe. Akarmakallahu, masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji mafiya yawancin sha'irai sukan kasancewa 'yan ɗariƙun sufaye ne.
Ni ma ɗan ɗariƙa ne.
Yawwa, to a ɗariƙar kana wace ɗariƙa?
Ta Shehu Ahmadu Tijjani, muridin Shehu Ibrahim Gajali.
Na.
Ƙwarai kuwa.
Kana cikin muridan Shehu Ibrahim Gajali?
Ni muridin Shehu Gajali ne.
Na, masha Allah.
Eh.
To alhamdulillah.
Kuma sakataren ƙungiyar Hizbur Rahimi, ƙungiyar sha'iran gidan Shehu Gajali.
Na.
Kuma ni shugaban makarantun Islam, ciyaman ɗin makarantun Islamiyu na Pantami ta Gabar.
Na.
Eh.
Har yanzu.
Ƙwarai da gaske.
To masha Allah. A cikin wayannan waƙoƙi da ka yi na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, shin wace waƙar ka ce wacce ta yi shura wanda idan an ganka ka je misali filin taro mutane suke mararin su ji kana yin ta?
Eh. To. Ba wata sayyada idan ba Zahra ba. Ita ake so a ji.
Na.
Shine.
Masha Allah. Wannan waƙa ta Babu Wata Sayyada, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji ko da baiti biyu ne zuwa uku daga cikinta.
To ai ya kamata a ce sun ji yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam kafin su ji yabon Sayyida Fatima. Dalili shine ai in an yabi, ka san in daga ƙasa za a faro. Sai in ce zan yabi Shehu Gajali, yabi Shehu Ibrahim, yabi Shehu Tijjani, yabi Sayyida Fatima, sai in je kan Sayyidina Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na.
To amma kaga tunda daga sama ne, to a faro daga Manzo Allah sai a zo Sayyida Fatima. In lokaci ya bari har kanka ma sai a zo. Da kuma waliyi ne.
Afuwan.
An gane? To amma still akwai ni abin da nake yi a wajen ƙasida.
Masha Allah.
Ka san kamar yadda ka tambaya kafin mu je ga ƙasida. In zan yi rubutu, nakan ƙoƙari na ga na ɗauko abin da ya zama na duba ne da kaina, ba dan na ji kai Malam Mahmud Mai Hasken Rayuwa ka faɗa ba.
Na.
Na ɗan duba a littafi ne. In na karanta a gun malami. Misali, akwai ƙasida da na yi kwanan nan. Ba ma wannan ba, akwai Sarki Khairul Anbiya, kyakkyawa mai kyan sufa.
Na.
Kaga a Sarki Khairul Anbiya yanda take, ina cewa, kai kai Balki da Yusufa, ka samu sukin da ya zurfafa, ake ta kwatance dole fa da irin sufar da ka Yusufa. Ni hangen da na Yusufa, tuntuni dutsen rankwafa, ai a wurin Al-Mustafa Sarki mai kyawun sufa, sai a ce sarki khairul anbiya, kyakkyawa mai kyan sufa. To abin da na yi magana shine sarki mai kyawun sufa. Kaga an ce kyakkyawa ko? To kwatancen kyawu su waye ake yi? Duk wanda ya zo malami zaka ji ya ce ai Annabi Yusufa. Lokacin da mata suka zo aka kira su suka fito, sai aka ce wa qadda ana aidiyahunna kullu hasha lillahi ma haza illa malakun karim ko? Da suka gani suka ce kai, wannan ba mutum ba ne, a mala'iku ma babba ne. Ka fahimta? Sai na ce to Allah kai, sai na ce Balki. Balkisu kuma ko ake jin tarihin Annabi Sulaiman ai zai ji labarin ta ko? Wadda Alhuda da yake cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi fasaddahum an sabila wa min zuwa. Haka ne ko? Wanda kyawunta ake ba da labarinsa. To sai na ce Allah, kaga kawai na ce kai Balki da Yusufa, amma ba a san waye ba ne. To ba annabi nake nufi ba, Allah. Kai Balki da Yusufa, ya Allah, ka sa musu kyan da ya zurfafa. Kyansu ya zurfafa, ake ta kwatance dole fa duk wani mai kwatance in ya zo da su zai kyau, zai yi kwatance. Sai na ce ni hangen da na yo su fa Balki da Yusufan tuntuni suka zo suka rankwafa a wajen wa sarki shine Al-Mustafa, manzon Allah, shugaban kyawawa. Ka fahimta? To a irin haka nake tafiyar da abiyatu in zan yi su. Duk abin da zan rubuta in baya doron ilimi ba zan rubuta shi ba, bana rubuta shi. Saboda kar ya kawo ruɗani da hautsini. An fahimta? To wannan shine insha Allahu. Sai kuma ba wata saida, kamar yadda ka yi magana, ita ma ba wata saida kamar fim ma aka yi ta, episode ce, bidiyo ce, akwai ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta shida, har ta 10 muna da ita, amma ba mu sake su ba. Wannan muka sake guda huɗu. Mun yi kasidan ne akan waɗanda su ba ahlul ɗariƙati ba, su ba su bayan Allah ba, amma kawai sai mace ka ga ta ce ga annabi ya bayyana a gini, ga annabi ya bayyana a can, ga Shehu ya fita a can, ga Shehu ya fita a can. Ai sai muka ɗauko to shin ana ganin annabi? Ana gani. Man ra'ani fi manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamassalu bi, ko hadisin manzon Allah. Kai wani waje ma ce man ra'ani fi manami faqad sayara'ani yaqzatan, da sannu ma zai gan shi a farke. Wannan hadisi ne na manzon Allah. Duk ahlul ilmi in yi bincike wannan magana ta zai ga haka ne. To amma shi ganin manzon Allah wane ne yake ganin sa kuma su waye ne? Baiwa ce ko kuma ijtihadi ne yake kaiwa ko kuma soyayya ce? Ka fahimta? To sai muka ɗauko mun yi ta'arifin abubuwa da yawa, sai da muka nemi fatawar malamai da littattafai wanda muka karanta, muka ɗauko abubuwa a cikin muka sa a cikin kasida. Shine muke cewa na yi duba dukkani ban gano tamkar ta ba, sai na ga ba wata sayyada idan ba Zahra'u ba. To kaga a ciki har ina ɗauko hadisin nan, wanda ya yi ƙarya gani yana ji fa yana gani, to ya kwanda shirin sani wuta za shi ba janna ba. Ga man kazzaba ya faɗa alayya muta'ammida falyatabawwa ya faɗa maq'adahu zai ida minan nari a can gaba. Aisha ta bayyana man ahadasa amruna haza ma laysa minhuna wa huwa raddun, ta bayyana kaji matar shugaba. Kai kiyaye abun yaba da ahalan ɗa shugaba, sahabban almujtaba, tsaya inda kake zuba kar ka ji halarar gaba. Masu so su ga shugaba ko a yanzu ko gaba ko ranar fargaba, banda ƙarya da shugaba ɗa ba zai ƙi ku ba. To shine sai ta ba da misali a tozali Abul Abbas Jiyali da Barhama mai ammali. Lokaci ba zai bari ba. Da mun yi ta abubuwa.
Wannan waƙa ka ce akwai bidiyon ta?
Akwai bidiyo.
Na ɗaya, na biyu, na uku har izuwa.
A haka muka yi.
Amma guda huɗu aka sake?
Guda huɗu aka saki. Amma muna kan aikin na biyar da na shida.
To masu kallon mu da sauraron mu za su so mu je mu kalli bidiyon.
A YouTube channel.
Na ɗaya.
Duk wanda ya rubuta ba ta saida idan ba Zahra'u ba. In dai kana business sai ka gani.
Masha Allah.
Ko shafi na ko na Shehu na Allah ko na ita sayyadar da ta fito mazanin sayyada, dukka suna nan a shafi.
Masha Allah. To yanzu ma dai a cikin wannan channel da muke tattaunawa, za mu ɗan tafi hutu na rabin lokaci domin mu kalli wannan bidiyon. Masu kallon mu da sauraron mu, Bari ku ɗan shaƙata na ɗan mintuna kaɗan da wannan waƙa ta Babu Wata Sayyada.
Wata sayyada idan ba Zahra'u ba. Gano ta mukarta ba sai na gaba wata sayyada in ba za na Batulu ba. Sani shayin zamani, malami kuma masani, gangaren mabiyin gwani, masihi mutafannini a dukkan ilimai, kaji na ba wanda ban san shi ba. Yanzu muƙabala za mu yi kan bacin da ka zo ka yi, tambayoyi za na yi, amsawa dala za ka yi don ka kare furcin da ka yi ba mu san shi ba. In ya faɗi ya sha wuya sai mun mar dukan tsiya, sai ya kwashi bakar wuya, mu tara masa gajiya, jikinsa yana yakuwa har idan bai amsa ba. Zauna daidai sai ya da mai mafarki yau da da mai kallon barin na da biyayyar mu mun jaddada gunki mun yi mu baya a sayyada ba mu barki ba. Ai banza dan haka ba nufi na ba ku gane.
To masu kallon mu da sauraron mu, mun san kun shaƙata da wannan waƙa ta Babu Wata Sayyada wanda Malam Mustapha Gombe ya gabatar da ita. Duk da lokaci yana ɗaga mana hannu.
Zai zamana ta biyu suka kalla, ba su kalli ta ɗaya ba kenan, amma za su kalli ta ɗayan da ta uku kenan da ta huɗu gaba.
To shi kenan. Za ku kalli ta ɗaya, ta uku da ta huɗu nan gaba insha Allahu Rabbi.
Eh, insha Allah.
Amma yanzu wannan dai kun kalli ta biyu ne insha Allahu. Za mu yanke shirin saboda rashin lokaci.
Na'am.
Amma kafin nan za mu yi wa Sayyidi wasu tambayoyi guda uku.
Na'am.
Wanda na san masu kallon mu da sauraron mu inda suna da dama za su iya wa Sayyidi wannan tambaya.
Na'am.
Shin Sayyidi, kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suke ganin ka matashi kuma ga basira na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mai koyo.
Za su so su ji shin yaya mu'amalanka yake da sha'irai, musamman matasan sha'irai sa'o'inka?
To ai a bayyane yake.
Na'am.
Ba wani sha'iri da zai ce ina faɗa da shi. Kuma kowa muna musharaka in taro ya tashi ko wani mu'amala ya tashi, babu wani abu da ba a yi da mu.
Na'am.
Babu. Duk wanda Allah ya ba ma ɗaukaka da wanda bai da ɗaukaka da kowa, ba wanda muke renawa don bai da ɗaukaka ko dukiya ko ilimi.
Na'am.
Ba wanda muke renawa don ba shi da wani abu. Mu muna kallon kowa ɗaya ne. Don wani lokaci ni in ga sha'iri na ga ɗan uwana ne.
Na'am.
Eh, duk inda zan ga sha'iri ko akan abin hawa ne dole sai mun tsaya an gaisa. Wasu kan ma su je gida.
Masha Allah.
Kai ko jiya ma wani sha'iri ya bani masara ta kai kwano 10. Kuma abokina ne.
Na'am.
Ka gane? To akwai irin wannan da yawa.
Masha Allah. Na'am. To alhamdulillah. Daga ƙarshe wane kira za ka yi wa 'yan uwanmu sha'irai masu yabon Manzon Allah, musamman ma maganan da ka faɗa yanzu, za ka ga sha'iri ne wanda a kullum wannan muradinsa annabi, wancan muradinsa annabi, ana faɗan annabi kuma sai ka ga tsakaninsu babu jituwa.
To ka san duk abin da ka gani in dai na alkhairi ne sai shaiɗan ya shiga cikinsa.
Na'am.
Shi kuma shaiɗan idan ya shigo cikin abu to ɓata abun yake.
Na'am.
Misali zan baka, kamar lokacin da menene, akwai Suratul Qasas, lokacin da wani mutumi ya zo Baƙibɗe suna two fighting da wani, sai Annabi Musa ya naushe shi, Ƙur'ani yana ce mana fa wakazahu Musa faqaza alayhi, sai ya ce qala hadha min amali shaitan. Ko?
Na'am.
Da ya naushe shi ya mutu sai ya ce wannan aikin shaiɗan ne, amma sai ya roƙi Allah.
Na'am.
Take sai Allah ya gafarta masa. To kawai abin da zan iya cewa magabatan sha'irai sun yi aiki saboda da ba don su ba da babu mu.
Tabbas.
Abin da ya zo na saɓani tsakaninsu, saɓani ya samo asali.
Na'am.
Amma cin mutuncin juna
Da zagi da jefa juna munanan abubuwa da sharri da wani abu da rashin haƙuri da cuta da cutarwa ba halin Annabi ba ne.
Na'am.
In ni na ce maka halin Manzon Allah nake a ciki, ka same ni da ɗaukan wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abu na farko kenan.
Na'am.
Ai yanzu kirana da kai, ai ka karrama ni kai. Ina da abubuwa da yawa, amma karamcin da ka min yasa na bar su.
Na'am.
Ina ma da abin da kuɗi zan samu, na bashi na zo saboda karamcin da kai na kirana.
Na'am.
Na san inda ba dan ana sanar da ni an mun shaidar masoyin Annabi ba ne, ba za a kiran ba.
Tabbas.
To in dai na ma shaidar kai masoyin Annabi ne, kana yaban Manzon Allah, to uzuri ya kamata a yi wa juna inda ba daidai ba, Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Sannan na ƙasa, idan misali manya suna abu, kai kar ka zama wanda za ka ingiza gaba ta bazu. Ran da na gaban da kake kallo ya faɗi ya mutu, kai baka san dalilin da ya sa ma suke rigima da wani ba, kai kuma ka zo ka ɗoru akan rigima. To me kake nuna wa mabiyanka su yi? Ka ce Manzon Allah mai haƙuri ne, kai ya baka yi haƙurin ba? Mai juriya ne, ya baka jure ba? Mai yafiya ne, ya baka yafe ba? Idan dai za ka yi koyi da halinsa.
Na'am.
To amma yanzu na tara mutane na ce Manzon Allah na da kaza da kaza, ban nuna musu wannan ba. Ni ina gaba da kai, ba ma magana, zan jefe ka da kalma ko in sa yara su tsine ma ko kuma wani abu makamancin wannan. Kaga wannan a da ba halin Annabi ba. Sai mu ɗauka mu ce wancan aikin shaiɗan ne.
Na'am.
Sai in yi ƙoƙari in yaƙi shaiɗan ɗin da yake zuciyata, ni kan na yi faɗa da kai Malam Mahmud.
Na'am.
Ko da na yi faɗan, na daure na cije, na yi haƙuri na jure.
Na'am.
In zan iya yafewa in yafe, in ba zan iya yafewa ba shikenan. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Allah ce wasbiru wa ma sabaruka illa billah.
Masha Allah.
Mm.
Tambaya ta ƙarshe ko kuma in ce na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Shin wane fata za ka yi wa wannan channel na Itaciyar Faida TV?
To ai wannan buɗaɗɗen abu ne. Wannan fatan da na daɗe ina yi ne kuma zan ci gaba da yi, ba ma Itaciyar Faida kaɗai ba.
Na'am.
Duk wani sha'ani da madahan Manzon Allah suke kai ko ina ne, Ubangiji ya ƙarfafa lamarin, ya bunƙasa, ya wadata su da arziki da duk abun da ake so ake buƙata na girma da ɗaukaka da buwaya, Allah ya yi saboda Annabi.
Na'am. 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 Amin.
Wannan shine nake wa channel ɗin Itaciyar Faida da sauran dukkan ƙungiyoyi in dai ƙungiyar yabon Annabi ce.
Na'am.
Eh.
Alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu kawo ƙarshen shirin inda muka tattauna da Malam Mustapha Gombe. A madadin ni da na shirya na gabatar tare da injiniyanmu da ke lura mana da na'ura, Malam Usman Nobashi, nake cewa ku kasance da mu a cikin wani makon domin ku ga da wa za mu zo muku da shi.